قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار، إنه لا يفلح الظالمون. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا، فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم، ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها وحرث حجر لا يطعمها
Ka ce musu kowane ya tafi ne muna fata. Ka ce musu
وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكر عليها اسم الله عليه، سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Ba ɗan shafi ba ne kai yau. Yawa wacan yawa mana musu.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا، وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء، سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله، قد ضلوا وما كانوا مهتدين. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Biyu ne kawai. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan sabuwar unguwa Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Litinin 12 ga watan Ramadan, Shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Jiya mun tsaya aya ta 35, yau za mu tashi aya ta 36, wa ma kana lil mu'minin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Tafsirinmu na bana bai yi gudu ba sosai da muka saba yi, saboda me? Saboda Suratul Ahzab ce, akwai hukunce-hukunce da yawa da muke so a mai da hankali a kai, don shi muka yawan karantawa daga littattafai, ba mu yawan yi da kai ba, sai mu karanto daga littafi, mu karanto daga malam wani, domin duk matsalolin matsaloli ne hassasa, wata matsaloli ne masu kaifi sosai waɗanda ya kamata a kula a san menene ta hakikin magana a ciki. Bayan mun gama waccan ayat da ta yi magana game da siffofin musulmi da maza da mata da muminai maza da mata har zuwa 10, wadda take nuna daidaito tsakanin maza da mata a abin da ya shafi lamura na takalifi na ibada da kuma lamura na sakamako, cewa dukkanin su gaban Allah daidai suke, kowa ya yi aiki zai samu sakamako. Bayan mun yi haka, sai mu wannan ayat ta gaba yanzu za ta yi muna magana game da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da rayuwar shi. Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, ba zai taɓa yiwuwa ba, bai kamata ba ga mumini namiji da mumina mace, idza qadallahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzon shi suka yanke al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, yanzu suna da wani zaɓi daga al'amarin Allah da manzo ne, ga abin da Allah ya yanke da manzo ne, su kuma suna da wani zaɓi. Wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, duk wanda ya saba ma Allah da manzon shi, hakika ya bata bata bayyananne. Don haka wannan ayar sai ta sauko. Asali akwai malaman tafsiri suna faɗin dalilin saukar wannan ayar, an rawaito hadisai game da ita, dukkaninsu ba su inganta ba, amma a irin asbabun nuzul wasu malamai suna ganin in an haɗa hadisan suna iya ba da ma'ana. Abinda ya auku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je neman auren Zainab bintu Jahash, wadda yake ya Umaima binti Abi Talib ce, ya uwar shi ce, ba Quraisha ce, kakansu ɗaya, amma ita ta gefen mahaifiyarta, da mahaifiyarta da mahaifi ne babansu ɗaya. Sai da ya je neman ta, sai aka yi tsammanin kai ne yan nema ma, sai suka yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutumin kirki ne, wanda ya same shi yayi sa'a, ba Hashime ne, ba Quraishe ne, mutumin kirki ne, irin wanda kowa ke son ya hada jini da shi ne. Sai suka aza shi ya je nema, sai suka ce sun bashi. Sai daga baya suka je na neman ma'yantaccen bawa ne Zaid ibn Haritha, sai suka ce a'a, ba su yadda ba. Bayan Annabi ya riga ya nema, suka ce a'a, su ba za su auren ma Zaidu ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, ba zai yi ga baban Zainab bintu Jahash ba, shine mu'minin, wala mu'minatin, ko mahaifiyar Zainab bintu Jahash, ba zai yi gare su ba. Idza qadallahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzon shi suka yanke al'amari, an riga an yanke, Annabi ya neman ma Zaidu, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, idan su suna da zabi, akwai wanda suke son su baiwa, banci ga wanda Annabi ya zaban ma. Wa man yasillaha wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah da manzon shi, faqad dhalla balalan mubina, hakika ya bace bacewa bayyananna. Kun ga akan su, akan in wannan asar ya inganta, kamar yadda ga muku bai inganta ba, amma malaman tafsiri suna ganin an hada hanyoyi ne suna ba da ma'ana mai kyawu, tunda an ruwaito daga tabi'ai da yawa suna fassara wa da wannan. To in ya inganta shine sanadin saukar ayar, amma kuma hukuncin ta yana nan ga kowa da kowa. Imam Ibn Kathirin rahmatullahi alaihi ya ce fa hadhihi al-ayatu ammatun fi jami'il umur, wannan aya ta game dukkanin lamurra, kowane irin lamari. Wadhalika annahu idha hakama Allahu wa rasuluhu bi shay'in, wannan yana kasancewa ne idan Allah da manzo ne suka yi hukunci ga wani abu, falaysa li ahadin mukhalafatuhu, bai halatta ga kowane ɗaya daga cikin mutane ya saba ma wannan ba. Wala ikhtiyara li ahadin hauna, a irin wannan wurin babu zaɓi ga kowa, baka da zaɓi in Allah da manzo ne suka yanke hukunci.
Wala ra'aya wala qaula, babu ra'ayin wani, babu zancen wani. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum.
لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Duk wannan ayoyin suna ɗaya da ma'anar wannan ayar cewa ba zai yi fa ga mumini da mumina ba idan Allah da manzon suka yanke hukunci ya kasance suna da zaɓi daga hukuncinsu. Allah ya ce man ya'sillaha wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah da manzo ne, faqad dhalla dhalalan mubina, hakika ya bace bacewa bayyanannen bacewa. Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, wanda ke saba ma umarnin annabi su shiga taitayin su, an tusibahum fitnatun, kada fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai radadi ta same su. Duk lokacin da aka ce Allah ya yanke hukunci kaza, annabi ya yanke hukunci kaza, bai kamata a samu wani mumini ko wata mumina yana da wani zaɓi akan haka ba. Don haka idan Allah ya yanke cewa in an rasu namiji, in mutum ya bar ƴaƴa, ɗa namiji yana da kaso 2, ɗiya mace tana da kaso 1, san bai kamata a same ka in kana mumini ba cikin zuciyarka ya akwai wani ɗarɗarɗar game da wannan, ko alama babu. Duk wani abu da za a ce Allah ya ce, annabi ya ce, kawai ka yadda ka saki shine daidai. Ai kai baka san komai ba, Allah ya sani. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk duniya a tara kowa da kowa, na farko da na ƙarshe, mutane da aljannu, ba a ba su komai na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Cikin wannan ilimin ne haka ke gane bakinka in ka ɗauko abinci, kake gane inda yake maka ciwo, in an tashi da tafsiri kake gane gidanku, da gidanku kake gane wajen aiki da gona, duk cikin ƙalil ne. To shi kuma wanda ya yanke hukuncin al'alimul Hakim ne, mai tsananin ilmi, mai tsananin hikima ne. Allah ba a ce mai al'alimu, al'alimu shine malami wanda yake da ilimi, a'a, al'alimu ne Allah, mai tsananin sani, wanda babu abin da ke fakuwa gare shi. Kuma shi ba al'alimu ba ɗaya ne, al'alimul Hakim, mai tsananin ilmi da hikima. Duk hukuncin da ya yanke akwai hikima ciki, amma zai yi da kai da ni ilmin mu da basirar mu bata gai mu gano wannan hikima ba. Tunda Allah ya ce a raba in mutum ya rasu, a ba namiji cikin 'ya'ya ne kaso 2, a ba mace kaso 1, to akwai hikima ko mun gano ta ko ba mu gano ta ba. Cikin mu akwai da yawa wanda sun fahimce ta, sun gane ta, namiji shi ka takalifin abinci, shi ka zuwa nema, mace ce aka yi ta tsaya a gida. To amma ba wannan ɗaya ce hikima ba, ita ce hikimar da kawunan mu suka iya kawowa, domin ba mu da ilimi, ba mu da basira, ba mu da hikimar da take iya gane hikimar Allah cikin abu in yayi sai mun gane komai da komai. A'a, shi da wasu hikimomi da mu ba mu kai ba, kwakwalwar mu ba ta ɗauka mu gane waɗannan hikimomin. Mi an namu musallama mu ce haka Allah ya ce, haka annabi ya ce, haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke da annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kawai jiran suka yayi su yi, ba su jiran sai sun gane don me ko me hikima, ko su a ganin su ko su a fahimtar su. Kamar da yake yanzu masu a ganin mu sun yawa, masu a fahimtar mu sun yawa. A ce musu ga abin da Allah ya yanke, ga hukuncin Allah, ga zaɓin Allah, sai su ce to amma in an diba, da waɗanne idanu za a diba ba? Ko da kai maka wasu idanu da zaka diba banda wanda ya yi dai shi. Inda wannan idon Allah ya yi maka to shi ya ce ayi kaza, ya kamata ka girmama idon, kakka zalunce su a je lahira su ce Allah shi ya ce mu diba abin da kai, sai a koma dibawa. Su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya ce ko annabi ya ce kawai. Yanzu ku je kissar da muka yi baya ta yaƙin Gazwatul Ahzab, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauki 1 bisa 3, a ɗauki 1 bisa 3 na itacen Madina, ɗayan itacen Madina a baiwa Ghatafan su koma. Sai sa ya ce mai Allah ya umurce ka da haka, haka kake so a yi, in haka ne mu yi, amma in shawara kake nema to muna da tacewa. Kun ji, in Allah ya ce abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, amma su a fahimta su in dai Allah ya ce to babu wani abu, in annabi umurni ya bai to aikatawa kawai za a yi, amma in shawara yake nema ta su to su suna ganin saɓanin haka. Kun ga matsala ɗaya zai yi ga abin da suke gani, amma in abin da Allah ya umurta, abin da annabi ya umurta, kawai shi suke su aikata. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawuda daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da takalmi, sahabbai na sallah da takalmi bayanai.
Sai kawai ya cire takalmi ne, sai suka cire takalmin su suma. Da aka gama sallah sai Annabi ya ce ma hamalakum ala khal'i ni'alikum ko ma balukum khala'tum ni'alakum, me ya dame ku ana sallah ne ga kun cire takalminku? Suka ce ra'ayna ka khala'tana alayka fa khala'na ni'alana, mun ga ka cire takalminka kuma muka cire namu. Watan cikakken koyo kawai, duk abin da kai mun san shine daidai, don haka kawai muka aikata. Duk abin da ka ce kawai aikatawa muke yi. To haka ya kamata ka kasance yau. Zai wani abu bai burge ka ba, zai wani abu baka iya aikata shi cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da Allah ya umurta. In baka aikata ba akan baka iya aikata, ko don kasala ne ko don wani abu ne, to kana da zunubin rashin aikatawa, amma aikinka zunubi kai. Amma in ra'ayinka da kwakwalwarka ta gano cewa ba daidai ba ne, to ka halaka, ka lalace. Kai ma ka san tun a duniya hankalinka bai kai ka gano ba daidai ba ne. Yanzu ko wani abu aka yi na dokar Najeriya ko dokar wata ƙasa, ai kai baka saka tare wanda zai aikata ka ce a kai a ganin ka ba, sai an bi wani dogon process kafin a gyara. To bale dokar Allah da dokar Annabi da ba irin dokar mutum ba ne. Idan ɗage wando bai yi maka ba, sai ya kasance cewa kai baka ɗage wandonka, kana nan kana aikin zunubi, amma ka yi suka a kai, ka yi izgili, ka ga cewa ba daidai ba ne, har ka yi suka ga abin, to yanzu ka ci gaban Allah da manzon shi. Allah da manzon shi sun yi hukunci, ka zo ka nuna ba daidai ba ne. Gemu in baka yi ajewa, kai zaman ka baka da gemu, kana da zunubin wanda bai aje gemu ba, wanda ke aske gemu. Amma ka ci gyara, Annabi sallallahu alaihi ya ce a aje gemu, kai baka aje ba kuma ka ci gyaran haka, to akwai haɗari ƙwarai da gaske. Hijabi ne baki iya sawa ki rufe jikinki ko ina, kamar yadda matan Annabi ke yi. Nana Aisha radiyallahu anha tace muna aikin hajji, mai aikin hajji ba ta sa niqabi, ba ta rufe fuskarta. Tace in muna aikin hajji muka biyo cikin maza sai mu saukar da niqabin mu. Me yasa? Wata tana son tace mu kullun cikin niqabi muke, amma in an zo aikin hajji ba a sa niqabi, don haka ba mu sawa. Amma shi ma aikin hajji in mun zo cikin maza sai mu sa niqabi mu rufe. Baki iyawa, kila wani sashen jikinki na fita, kina nan a matsayinki na mai zunubi, mai sako, a ita rubuta miki zunubinki, amma kakki yadda ki soki wannan abu, ki nuna ba daidai ba ne. Wanda shi Allah ya sauka, shi Annabi yayi umarni, shi matan Annabi suka yi, shi mu'minai suka karɓa, shine addinin musulunci. Haka mu kiyaye kawo ra'ayinmu da nuna ba daidai ba ne, da nuna mun ci gyaran musulunci da ya ce kaza. Akwai wanda ya ce wata shekara inda an ɗage azumin gida wannan shekara, wai a ɗage azumi da Ramadana. Kaga wannan izgili ne, yin izgili ne, ganin cewa kamar komai kana iya faɗi ne, ko ba haka ba ne. Ko da ka faɗi ba shari'a musulunci ake ba, ka sha, ba za ka sha inda Allah ba. Sannan kuma Allah bai ga karaya cikin zuciyarka ba na miƙa wuya ga lamurra ne, miƙa wuya ga umarni ne. Don haka wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, ba zai taɓa yiwuwa ga wani mumini ba, bai kamata ga mumini ko mumina ba, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzon shi suka yanke hukunci, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya kasance akwai zaɓi ga wannan al'amari, ya kasance kai kana da wani naka zaɓi daga al'amarinsu. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda fa duk ya saba ma Allah da manzon shi, faqad dhalla dalalan mubina, haqiqa ya bata bata bayyananna. Idan aka kawo maka wata mazhaba ta fiqhu, aka ce amma ta saba ma hadisi nan, kuma hadisin nan haka magabata suka fahimce, wasu daga cikin magabata sun fahimce haka, kai kuma mazhabarka ta saba mai, to ba zai taɓa yiwuwa ba ka ce kai a'a mazhabarka za ka riƙe, fahimtar malaminka za ka riƙe, ra'ayinka za ka riƙe. Me yasa nace idan wasu magabata sun fahimtai? Don wata ran yakan kasance hadisin ba haka yake ba, ƙarancin ilimin ka da ƙarancin fahimta ka yasa kai ɗaya ka fahimtai haka. In kai ɗaya ka fahimtai haka, yana nufin sahabbai ba su fahimta ba kenan, sahabbai ba su fahimta ba, masu bi musu ba su fahimta ba. Ana fahimta alkitabu wa sunna ne ala fahmi salafil umma. Dole sai fahimtar littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yadda sahabbai suka fahimta da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, su ne salafu hadhihi al-umma. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda.
يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah ce man yushaqiqir rasula, wanda yawa annabi shaqiyanci, yawa annabi kangaranci, ya kibiya hanyar annabi, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan ga shari'a, ga hadisi an karanta mai, ga aya an karanta mai, sai Allah ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, kuma ya bi hanyar waɗanda ba mu'minai ba, shine hanyar waɗanda ba sahabbai ba. Lokacin da aka saukar da wannan aya wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, babu mu'mini in ba sahabi ba lokacin.
Lokacin babu tabi'i ko ɗaya bayan duniya, babu wanda ya biyo su, babu malamai. Haka su ne almu'minuna na gaskiya. Sai ka bi hanyar da ba tasu ba. An ce duk sahabbai sun yi ijma'i ko sahabbai suna da kauli biyu akan wannan matsala gaba ɗaya da tabi'ai, to kai baya halatta ka kirkiri kauli na uku. Idan kai haka, wa yattabi ghayra sabilil, Allah ce nuwallihi ma tawalla, za mu biyar da shi ta inda ya bi, wa nuslihi jahannama, kuma za mu sa shi jahannama, wa sa'at masira, tir da makoma a ce jahannama an makomarka. Wannan ayan mai girma ce, don haka ku yi wa'azi da ita a masallatanku, ku yi wa'azi da ita a majalisanku, ku yi wa'azi da ita a unguwanninku, ku yi azumi wa'azi da ita inda kuke zama, ku karanta wa mutane. In kuka ji wani ya yi izgili da gemu da ɗage wando, wani ya laƙe ga biyan wata mazhaba, ga hadisi ya bayyana, wani yana cin gyaran musulunci akan raba gado, wani yana cin gyaran musulunci akan cewa namiji shi a saman mace, wani yana cin gyaran musulunci da ya ce mata su tsaya gida, sai ku ce mai wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, ai bai yiwuwa ga mu'mini ko mu'mina, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzon shi suka yanke hukunci, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, yazan wannan mu'minin ko wannan mu'mina suna da zabi akan al'amarin Allah da manzon shi. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah da manzon shi, faqad dhalla dhalalan mubina, hakika ya bace bata bayyananna. Kun ga mun ce asali ta sauka ga Zaidu ne, ga aya ta gaba ita ma, wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allah.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك، أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم، لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا.
Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi, ka tuna lokacin da kake ce ma wanda Allah ya yi ma ni'ima, ni'iman musulunci da duk ni'imomin rayuwa, wa an'amta alaihi, kai ma kai mai ni'ima ta da bawa ne ka yanta shi, kake ce mai amsik alaika zaujaka, kana ce mai riƙi matarka, wattaqillaha, ka ji tsoron Allah, wa tukhfi fi nafsika, kai annabi kana boyewa a cikin ranka mallahu mubdi, abin da Allah fa zai bayyanar da shi, wa takhshan nasa, kana jin tsoron mutane munafukai su dinga yawo da kai cikin Madina suna magana, wallahu ahaqqu an takhshahu, Allah shi ya fi cincinta a ce ka ji tsoron shi. Falamma qada Zaidun minha waqran, lokacin da auren Zaidu ya kare da ita, Zaidu ya gama buƙata ta da ita, auren su ya mutu, zawwajnakaha, sai muka auren maka ita, likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim, domin ya kasance babu laifi ga mu'minai su auri ƴaƴan ɗiyansu na reno idan suka sake su, idza qadaw minhunna waqra, idan sun gama buƙatar su suka sake su. Wa kana amrullahi maf'ula, lalle al'amarin Allah ya kasance abin zartarwa. Wannan ayat malaman tafsiri sun yi ta faɗin sababin saukarta, sun yi ta faɗin abubuwa da yawa, amma duk maganganun da suka faɗi maganganu ne waɗanda guda ta fi inganci. Abin da yasa zan faɗi wasu daga cikin waɗannan maganganun, domin koda kun ji su kusan malamai sun mayar da su cewa ba su da inganci. Cikin su akwai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ya je gidan Zaidu, ya je gidan Zaidu bawa ne. Kun ga shi ya je auren mai Zainab ko mun faɗi a waccan ayar. Sun aza shi yake so, ya ce ba shi yake so ba, a Zaidu yake so. Daga baya har suka so su hana, Allah ya saukar da waccan ayar. To da Annabi sai ya je gidan Zaidu, sai Zaidu bai nan, sai ya ga matar Zaidu, sai matar Zaidu sai ta burge shi, sai ya ji cewa yana son ta. Sai daga baya da Zaidu ya kawo mai ƙarar ta ba ta yi mai da'a, sai Annabi ya ce ka ji tsoron Allah ka riƙe matarka. Shine sai Allah ce kana ɓoyewa cikin ranka cewa kana son ta, abin da Allah zai bayyana. Amma wannan kaulin bai da inganci.
Kuma bai da kyau ma a jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, da ba nan man tafsiri ba su faɗe shi ba, da ba mu kasance mun faɗe shi ba. Duk sauran aqwal ɗin irin wannan kauli ne. Akwai kaululuka da yawa game da wannan ayar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo kawo mai abu ne, ya ganta ya je yana son ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganta ne ya je yana son ta. Tun farkon auren Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yana son ta ne domin ya ga cincintar ta ne. Amma dukkanin waɗannan kaulukan ba su inganta ba, kamar yadda za mu ji Imamul Qurtubi a cikin tafsiri ne sai ya ce waruwiya an Ali bin al-Husayn, an ruwaito daga Ali bin al-Husayn Zainul Abidina. Dan wannan kaulin nashi shine mafi ƙarfi. Wannan Ali bin al-Husayn Zainul Abidina jikan Ali bin Abi Talib ne, dan Husayn bin Ali bin Abi Talib ne. Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ana ce mai Zainul Abidina. Mutum ne mai kammala, mutum ne mai natsuwa, mutum ne wanda Allah ya wa kyawu, ga ya cikin Ahlul Baiti, kuma Allah ya sa mai farin jini cikin jama'a. Wataran ana hikaito ya je aikin hajji, sai ɗaya daga cikin, ina tsammanin Abdulmalik ne, Abdulmalik bin Hisham, ko ɗaya daga cikin mutanen Banu Umayya, sarakunan Banu Umayya, shi ma ya je. Ka'aba ta cika irin cunkoson nan da ake za a yi ɗawafi. Ga sarki an zo da lema, sai ana jiran mutane su rage, sai sarki ya shiga ya yi ɗawafi. To Banu Umayya sun zo daga Sham ne, daga Sham suka zo aikin hajji a Makka. Don haka ana nan sarki yana cikin lema da fadawa gefe, ana jiran jama'a su rage ya shiga, saboda an yi cunkoson da ba a iya rage jama'a. Kawai sai ga wannan Hussein bin Ali Zainul Abidin. Dama akwai wani abu tsakanin Banu Umayya da kuma Ahlul Bait, wannan sanannen abu ne. Don haka da aka zo kawai yana zuwa sai jama'a suka dinga jayewa, ana cewa ku tsaya ga Allah gafarta malam nan ya zo, aka jaye mai ya shiga. A sai wani bafa da ya gani sai abin ya bashi mamaki, sai tambayi sarki, sai ce mai wani na wancan? Sai ce ban san shi ba. Eh, ban san shi ba. To sai wani mawaki na kusa sai ce hadha alladhi ta'rifu al-batha'u wat'atuhu wal baytu ya'rifuhu wal hillu wal haramu, hadha ibn khairi ibadillahi kulluhum, hadha at-taqiyyu an-naqiyyu sayyidul karamu, hadha ibn fatimatin in kunta jahiluhu, bijaddihi anbiya'ullahi qad khutimu, wa ma qawluka man hadha bi dha'irihi, al-urbu ta'rifu man ankarta wal ajamu. Yace yana yabo ne, ya ce ya farkon waƙar, ya ce hadha alladhi ta'rifu al-batha'u wat'atuhu, wannan shine wanda batha'u garin nan da kahin a shigo Makka in ya taka zai shigowa, shi ma garin ya san cewa wane ne ya shigo. Wal baitu ya'rifu, ɗakin Allah nan da kake gani ya san shi. Wal hillu, duk inda ba Makka ba ta san shi. Wal haramu, Makka ma ta san shi. Hadha ibn khairi ibadillahi kullihim, wannan shine jikan mafi girma, mafi hairin bayin Allah dukkaninsu. Hadha ibn khairillahi ibn ibadillahi kullihim, hadha taqiyyu, wannan shine mai jin tsoron Allah nan, annaqiyu, tsarkakakken nan, alkaramu, wannan shine mai ƙarancin nan. Hadha ibn fatimatin in kunta jahiluhu, wannan jikan Fatima ne fa in baka san shi ba. Bijaddihi anbiya'ullahi qad khutimu, da kaka ne aka cika annabawan Allah gaba ɗaya. Yace wa ma qauluka man hadha bi dha'irihi, ci wanda kai wane ne wannan? Wannan bai cuta tai. Al'urbu ta'rifu man ankarta wal ajamu, da Larabawa da baubayi kowa ya san wanda kai ikari, kowa ya san shi. Yace ma qala la qatu illa fi tashahudihi, shi ba a taba tambaya ta ya ce la a'a ba, sai tashahhud, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, nan ɗaya taba faɗin la saboda karanci ne shi, ko la bai cewa. Yace laula tashahudu sarat la'uhu na abu, da ba a ce baban da ashhadu an la ilaha illallah da tahiyya da ake karantawa, da shi dulla ita na'am ce, da shi bai taba cewa la. Irin yayi mai zambo yana cewa kai kace baka san wannan ba, kai kana dan Banu Umayya kace baka san Zainul Abidin ba. To mutum ne mai karanci sananne wanda aka sani, wanda haka mallanta take, sai kasance an girmama mutum da mallanta, abin da bai mulki bai samu irin wannan girmamawa ba. Ga mai mulki tsaye da lema yana jiran a rage ya shiga, shi kuma yana zuwa kowa ya ce a ga Zainul Abidina, ga Zainul Abidina, ku buɗe ya shiga, ku buɗe ya shiga, saboda girmama shi da ake yi. Sananne ne mai girma sosai cikin Ahlul Baiti. Cikin shirin mu da muka yi na dausayin Ahlul Baiti ko masoya Ahlul Baiti, mun yi magana akan shi a cikin halka ɗaya, musamman da tarihi ne da irin gudunmuwar da ya bai. To shi ke ba mu labarin sanadin saukar wannan ayat. Ku tsaya ku ji maganar da ya faɗi, ta fi kama kai, kuma dukkanin malaman tafsiri kamar da Imam Al-Qurtubi ya ce sun tafi akan ta. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana qad auha Allahu ta'ala ilaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi mai wahayi.
Watan ku tuna wannan ayar tana cikin wanda Anas bin Malik ya ce inda Allah zai ɓoye wata aya, inda manzon Allah zai ɓoye wani aya, da wannan ayar zai ɓoye. Watan duk cikin Qur'ani babu ayar da tawa annabi tsanani kamar wannan ayat. Yanzu ɗanai na riƙo ya aure mata. Bayan ya auri wannan matan an samu matsala a gidan, ya zo ya kawo ma annabi ƙara, annabi ya yi sulhu, kuma daga baya annabi zai zo ya auri wannan matar. Yau in malami ya yi sulhun aure daga baya ya aure, ya ce ya kashe mata aure ya aure ta, ko alƙali ko ba haka yake cewa ba. In alƙali ya yadda ya yi sulhu aure ko malami ya yi sulhu aure, daga baya ya dawo ya aure wanda ya sulhu aure, ya shiga uku garin nan, sai an mai rajamu in bai yi anniya ba, sai an dinga suka ta, ana dinga nuna ne ko ina yayi. To irin wannan kadiyar ne ta auku da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga akwai nauyi sosai, kuma musamman wanda ya wasu sulhun aure ɗanai ne, kuma ɗanai na riko, wanda yake su Laraba suna da al'adar ba a auren iya ɗan riko. Don shi can Allah da ya tashi cewa inda ba a aure sai ya ce wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, saboda Zaidu aka sa wannan min aslabikum, sai ce da matan ƴaƴanku waɗanda tsatsonku waɗanda kuka haifa banda ƴaƴan riko, domin a fidda Zaidu a ce banda Zaidu. To shine sai Zainul Abidin sai ya ce muna kana qad auhallahu ta'ala ilaihi, Allah yawa annabi wahayi anna Zaidan yutalliqu Zainaba, cewa Zaidu zai saki Zainab, wa annahu yatazawwajuha bi tazwijillahi iyaha, cewa zaka aure ta Allah zai auren ma ita. Yanzu babu wanda ya san wannan, ba aya bace ba Qur'ani ba ne, kawai an wa annabi wahayi cewa Zaidun nan da kake riko matan nan tashi zai sake ta, kuma Allah kai zai auren ma ita. Tayyib, falamma tashakka Zaidun linnabi sallallahu alaihi wasallam khuluqa Zainaba, lokacin da Zaidu ya kai ƙara halayen Zainab inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa annaha la tuti'u, cewa ba ta yi mai da'a, zai wahala ta yi mai da'a, kuma saboda ba Quraishiya ba Hashimiya yantaccen bawa, babu kufi tsakanin su, babu kafa'a tsakanin su, laysa laha bi kufrin, ba daidai yake da ita ba in ba daidai na imani ba, babu abin da daidai tsakanin su. Qurayshawa ganin suka sun fi sauran Larabawa ma ba su iya auren sauran Larabawa. Cikin Qurayshawa Banu Hashim su suka ganin sun fi kowa, sun kai ƙarshe. To ta ya za a yi a ce kuma su aure ta aure bawa, intaccen bawa wanda bai da daraja? Don haka Allah ya ce sai an yi auren ta yadda an yi aure. Wa ma kana lil mu'min wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. So da haka sun yadda khiyaratu min amrihim, da haka sun yadda a yi aure, amma dai ba ta ganin ya kai wanda za ta yi mai da'a. Don haka sai aka ce samun matsala gidan. Ana samun matsala, shi kuma Allah ya san inda annabi ai sakinta ma zai yi, Allah zai auren ma ita. Sai ya kawo kararta inda annabi cewa halayenta ba su yi mai ba, ba ta yi mai da'a. Wa alamahu annahu yuridu talaqaha, ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi son yake ya sake ta. Kaga annabi ya ga sai sakinta zai yi, Allah ya sanar da ni zai sake ta, kuma in ya sake ta shi annabin zai auren ta. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ala wajhil adabi, fuskar yi mai ladabi da ladabtaswa, wal wasiyyati, da yin wasiya, ittaqillaha fi qawlika, kaji tsoron Allah ga zancen da kake faɗi, wa amsik alayka zawjaka, ka riƙe matarka. Wa huwa ya'lamu annahu sayufariquha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya san lalle sakin ta zai yi tunda Allah ya ce zai sake ta, amma ya bashi shawara ka riƙe ta, ka ji tsoron Allah ka riƙe ta. Wa yatazawwajuha, ya san shi zai aurenta. Wa hadha huwa alladhi akhfa fi nafsihi, wannan ne ya ɓoye a cikin rai ne, bai gaya mu zai duba Allah ya sanar da ni ma zaka sake ta zan aure ta, sai ya ɓoye wannan. Walam yurid an ya'murahu bi talaqi, baya son ya umurce ya ce ya sake ta, lima alima annahu sayuzawwijuha, saboda sanin da in ya sake ta ma shi zai aurenta. Wa khashiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yalhaqahu qawlun minan nasi, annabi sallallahu alaihi ya ji tsoron cewa zancen mutane ya riskai a sun dinga aibata shi, fi an yatazawwaja Zainaba ba'da Zaidin, cewa ya auri Zainabu bayan Zaidu ya sake ta, kuma shi ya ce Zaidu ya sake ta, ya sake ta ya aure ta. Wa huwa maulahu, ga Zaidun nan yantaccen bawa ne. Wa qad amarahu bi talaqiha, kuma shi ya umurce shi ya sake ta. Fa atabahu Allah ta'ala ala hadha alqadari, sai Allah yayi mai fada akan wannan abin da yayi, min an khashiyan nasa, cewa ya ji tsoron maganar da mutane za su faɗi, fi shay'in qad abahahu Allah, ga abin da Allah ya halatta mai shi, bi an qala, dan cewa da yayi amsik, ka riƙe matarka, ma ilmihi annahu yutalliqu, tare da ya san saki zai yi, sakin ta zai, tunda Allah ya ce sakin ta zai yi, amma ya ce ka riƙe ta. Wa a'lamahu anna Allah ahaqqu bil khashya, Allah ya sanar da shi cewa shi ya fi cincinta ya ji tsoro nai, ai fi kulli halin, ga kowane hali. Qala ulama'una, Daga nan maganar Zainul Abidin ta ƙare. Qala ulama'una, sai Imam al-Qurtubi ya ce malaman mu sun ce rahmatullahi alaihim, Allah ya musu rahama. Wa hadha al-qawlu ahsanu ma qila fi ta'wili hadhihi al-aya. Wannan fassara ita ce mafi kyautatuwa da aka yi ga wannan aya. Wa huwa alladhi, Imam al-Qurtubi ya ce wa huwa alladhi alaihi ahlut tahqiqi, ga wannan ayan masu tahqiqi suke, minal mufassirin, na malaman tafsiri, wal ulama'i, da manya-manyan malamai ar-rasikhina, wa'anda kafar su ta tsayu a ilmi, ka Zuhri, kamar Imam Zuhri, wa Qadi Abubakar bin al-Ala al-Qushairi, da Qadi Abubakar bin al-Ala al-Qushairi, wal Qadi Abi Bakar bin al-Arabi, da Qadi Abubakar bin al-Arabi, wa gairihim, da wasu su, duk akan wannan suke cewa wannan shine daidai. Sheikh Muhammad al-Amin ash-Shanqiti rahmatullahi alaihi cikin Adwa'ul Bayan ya ce at-tahqiqu, abin da at-tahqiqi insha Allah, in Allah ya yarda, cikin wannan matsala, huwa ma zakarna, shi abin da mun ka ambata bayan ya kawo wannan kaulin, annal qur'ana dalla alaihi, cewa wannan magana ta Hussein bin Ali, Ali bin Hussein Zainul Abidina, ita Qur'ani ya nuna. Wa huwa anna Allah a'lama nabiyahu, cewa Allah ya sanar da annabi ne sallallahu alaihi wasallam, bi anna Zaidan yutalliqu Zainaba, cewa Zaidu zai saki Zainab, wa annahu yuzawwijuha iyyahu, cewa Allah zai auren mai da ita sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya fi dhatil waqti tahta Zaid, a lokacin tana ƙarƙashin Zaidu yana aurenta, Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan. Falamma shakaha Zaidun ilaihi, lokacin da Zaidu ya kawo ƙararta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala lahu, sai Annabi ya ce amsik alayka zawjaka wattaqillaha, ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah. Fa atabahu Allahu ala qawlihi, sai Allah yayi mai fada, Allah ya nuna mai bai dace ba da maganar da yayi ta cewa amsik alayka zawjaka, ka riƙe matarka. Ba'da an allamahu annaha satasihu zawjatahu, bayan Allah ya sanar da shi Zainab za ta kasance mata tai. Wa khashiya maqalatan nas, Annabi ya ji tsoron abin da munafukai za su cewa, an yaqulu, su ce, law azhara ma alima min tazwijihi ya hada, Annabi ya bayyana abin da ya sani na cewa ni zan aure ta, su ce tazawwaja zawjata nahu, ya aure iya danai, fil waqti alladhi hiya fihi, hiwatu alladhi hiya fihi fi ismati Zaid, a wani lokacin ta kasance cikin isma, cikin auren Zaidu, tun wannan lokacin yake son ya aure ta, haka mutane za su faɗi. Sai Sheikh Muhammad Aminu ya ce wa dalilu ala hadha amrani, dalilin da ke nuna wannan fassara ita ce daidai al'amari guda biyu. Al'awwal, al'amari na farko, huwa ma qaddamnahu, shine abin da muka gabatar da shi, min anna Allah jalla wa ala, cewa Allah maɗaukaki mabuwayi, kala ya ce wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana koyewa cikin ranka abin da Allah zai bayyana suwa. Kaga kenan ya san wani abu cikin rai ne, abin nan da Allah ya sanar da shi, wanda Allah ya ce zai bayyana da shi, menene? Sai ce wa hadha allazi abdahu Allahu jalla wa ala, wannan abu da Allah maɗaukaki mabuwayi ya bayyana suwa, huwa zawajuhu iya, shine aurar da ita da yayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi qaulihi, da cewa da yayi falamma qada Zaidun minha wa qaran zawwajnakaha. Wannan ne zawwajnakaha shine aka sanar da Annabi, sai Annabi ya ɓoye, bai gaya ma Zaidu ba, bai gaya ma jama'a ba. Walam yubdi jalla wa ala shay'an, Allah Maɗaukaki mabuwayi bai bayyanar da komai ba, mimma za'amuhu, ga abin da waɗancan malaman ko waɗancan mutane suka raya, annahu ahabba, cewa Annabi son ta ne yake. Allah bai ce ai mun san kana son ta ba, sai Allah ya ce ka ɓoye abin da Allah zai bayyana suwa, babu abin da kuma Allah ya bayyana zuwa Allah muka auren ma ita. Don haka sai a gane cewa Allah ya gaya mai zai auren mai da ita ne. Da Allah ya ce ka ɓoye cewa kana son ta, tunda Allah kwata-kwata yake faɗi ko Allah baya ɓoye komai, sai Allah bai ce ka ɓoye cikin zuciyarka kana son ta ba, sai ce ka ɓoye abin da Allah zai bayyana suwa. To ina Allah ya bayyana suwa? Gaba ɗaya ba a samu inda Allah ya bayyana suwa ba, sai bayyana da cewa mu auren ma ita. Don haka shine dai wannan Allah ya gaya ma Annabi ne cewa za mu auren maka ita. Walau kana zalika huwal muradu, da abin da ake nufi Annabi son ta ya ga yana yi, la abdahu Allah ta'ala, da Allah ya bayyana da shi kamata haka mai da ka gani, don Allah ce mallahu mubdihi, abin da Allah zai bayyana suwa. Sai kuma aka samu Allah bai bayyana da cewa son ta Annabi kai ba. Al'amru thani, al'amari na biyu da ke nuna haka, anna Allah jalla wa ala, cewa Allah mabuwayi maɗaukaki, sarraha annahu huwa allazi zawwajahu iyaha, ya faɗi cewa shi ya auren mai ita, kuma saboda wata hikima. Saboda me? Li anna al-hikmata al-ilahiyya fi zalika, domin wata hikima ta Allah da yake so yayi haka, ba haka dai Allah ya auren mai ita ba, akwai wata hikima da yake so, shine at-tazwija fi ga wannan auren, huwa qat'u tahrimi azwajil adiyai, shine Allah ya yanke harancin auren ƴaƴan riƙo, fi qaulihi.
Arsala Rasulullahi an yadhkuraki, manzon Allah ya aiko cewa a ambace ki, wata a gaya miki cewa yana son aurenki. Qala, sai tace, ma ana bisani'atin shay'an at hatta wa amira rabbi. Tace babu abin da zan yi sai na istikhara, sai na nemi shawarar Ubangiji na. Faqamat ila masjidiha, sai ta tashi zuwa wurin sallarta. Ta tashi tana sallah za ta yi istikhara. Wa nazala alquran, sai qur'ani ya sauko cewa falamma qada zaidun minha wa qaran zawwajnakaha. An gama aure, an daura aure. To Zaid da ya gama, ta gama idda, an auren maka da ita. Yanzu babu magana aika na bida. Kun ga annabi shi da Allah ya sanar da shi shine mallahu mubdihi ko wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdihi. Annabi ya aika a nemo mai ita aure, duk sai Allah ya yanke lamarin, sai kawai aka daura auren daga sama, shikenan ta riga ta zama mata ta yi. Da aka yi haka, waja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa dakhala alaiha, sai annabi ya zo kawai sai ya shiga inda take. Saboda bigairi izini, yanzu bai buƙatar izini. Saboda me? Saboda Allah ya ce zawwajnakaha, an riga an daura aure an gama, matarka ce yanzu. Faqala, sai ya ce wala qad ra'aytuna, sai zai ya ce haƙiƙa na gane mu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amana al-khubza wal lahama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciyar da mu nama da waina, hina mtadda naharu, lokacin da yini ya tashi, wato lokacin da kusan marece kenan. Fa kharajan nasu, sai mutane suka fito, wa baqiya rijalun, bayan an gama cin abinci sai wasu mutane suka zauna a gidan ba su fita ba, ya tahaddathuna, suna ta hira, fil baiti, cikin gidan, ba'da ta'ami, bayan an gama abincin. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita, wattaba'tuhu, sai ni ma ni bi shi. Faja'ala yatatabba'u hujura nisa'ihi, sai ya dinga bi ɗakunan mata nai, yusallimu alaihinna, yana musu sallama. Waya qulna, suna ce mai, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, kaifa wajadta ahlaka, ya ka samu matarka da Allah ya daura muku aure? Qala, sai ya ce, falamma fama adri ana akhbartuhu anna alqauma qad kharaju aw akhbaruni aw akhbarani. Zaidu ya ce na manta shi ni ga ma annabi yanzu mutane sun watse, don na ga annabi ya damu, ya kamata mutane sun gama cin abinci su fita. Ni gaya mai cewa yanzu mutane sun watse, ko shi ya gaya min cewa yanzu mutane sun watse? Qala, sai ya ce fan talaqa, sai annabi ya tashi ya tafi gidan, hatta da khalal baita, har ya shiga gidan. Fa dhahabtu adkhulu ma'ahu, ni tafi zan shiga tare da shi. Fa alqa sitra baini wa bainahu wa nazala al-hijab, sai aya hijabi ta sauka. Wa fi riwayatin li Muslim, ga wata riwaya ta Muslim, la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inahu. Wanda yake wannan aya za ta zo muna, in ta zo muna za mu yi fassara ta lokacin za ta zo muna cikin wannan sura, Suratul Ahzab. To kun ji yadda aka yi wannan auren. Ita Zainab radiyallahu anha, sai malamai suka ce Zainab, shi Zaidu, kun ga abubuwan da suka samai, abubuwa suka samai na jarabawoyi. Yanzu shi da shi aka yi auren, aka yi walima, kuma bai tsaya cikin wanda suka tsaya gidan ba. Da annabi ya tashi, ya tashi ya bi annabi. Shi dan rakiya annabi ne, kamar yadda kake ganin malami da almajiri ne suna tafiya, kamar yadda ganin basarake da fada ne ko wani da ADC ne suna tafiya. Haka shi ya tafi annabi, aka yi komi normal, kuma ya ji abin shi ko alama cikin jiki ne bai yi ba. To yanzu ku tsaya ku ji. Yanzu Zaidu an sawo shi yana ɗan, aka kawo shi bawa gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta shi, ya ba iyaye, ya zaɓi annabi tun kafin wahayi. Kun ga yayi bajinta ko? Sannan ya saki mata, annabi ya aura, bai ji komi ba, aka yi komi da shi, shi ma aka aika neman mata. Sannan ana ce mai Zaidu dan Muhammadu, ya fi kowa girman suna. Qur'ani ya sauko ya ce ud'uhum li abaihim, a kira su da wayansu, a bacce mai Zaidu bin Muhammad. Kun ga abu yayi mai yawa, abu uku. Sai malamai suka ce sai Allah ya saka mai da shi ɗaya ambaci suna ne cikin Qur'ani. Wannan kuma babban falala ce a ambaci suna ne cikin Qur'ani. Me ya nuna muna haka? Ubayy bin Ka'ab, annabi sassa ya je inda shike ya ce Allah ya ce ka karanta min Alqur'ani. Sai annabi Ubay ya ce Allah ya ambace ni, sai ya aza kuka saboda jin daɗi. Allah ya kira suna ne, wannan a ɓoye Allah ya kira suna ne. Shi kuma zai riga ana karanta a tahajjud, ana karanta a tarawihi, ana karanta a cikin tafsiri, ana karantawa komai. Na Zaidu ya fi na Ubay bin Ka'ab. Shi na Ubay bin Ka'ab annabi ya gaya mai Allah ya ce, ya ce Allah ya ambaci sunana, shi kuma ga Allah ya ambata, yana cikin Lauhul Mahfuz, yana cikin abin da mala'iku suke saukowa da shi, ana ta karantawa kullum har duniya ta tashi, ana falamma qada zaidun minha waqaran, ana ta karantawa, ana ta karantawa. Kaga sai Allah ya mai babbar sakayyar da bai wa kowa cikin.
Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Inna izamal jazaa'i min izamil bala wa inna izamal bala'i min izamil jaza. Gurgudun girman bala'i, gurgudun girman sakayya. Da bala'i ne kasance ya girmama, ya girmama, sai Allah ya yi mai sakayya wadda ita kuma ta girmama, ta girmama. Shi ɗaya an mutumin da ba annabi ba cikin wannan al'umma, amma ka faɗi suna ne lada 40, zayun lada 40, ya'un lada 40, dalun mai lada 40, nunun da aka gaba ne zaidun, domin ban matai ne yake da shi ko tanwini yake da shi, don haka ya zama guda biyu, ya zama harafi biyu. Don haka na goma goma, lada goma goma kowanne, kowanne lada goma goma. Kaga shi ɗaya haka, don haka lada 40 kenan. Don haka sai Allah ya mai sakayya da wannan. Zaidun nan yana da falaloli da yawa, amma wannan kaɗai ta isa falala. Akwai ita Zainab bintu Jahash, ita ma da aka aura, ita ma mace ce mai falala sosai. Cikin falalarta, cikinta Nana Aisha radiyallahu, Anas radiyallahu anhu ya ce, kamar da yake cikin Bukhari da Muslim, ya ce ma ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam aulama ala ahadin min nisa'ihi ma aulama alaiha. Cikin matan annabi ban taba ganin wanda yawa walima da kamar da yawa Zainab ba, aulama bishatin, da akuya yayi mata walima. Zainab mace ce mai kyau, mace ce mai aji. Duk abin da zaka cewa aji, mace ce mai aji. Ita kaɗai ta kai, na Aisha take cewa ita kaɗai ta kai ta yi jayayya da cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai ka maka ta muku wani hadisin da Nana Aisha ta yabe ta. Ita ma ajinta, ana gane aji da abubuwa da yawa, ba wai kawai da kuna da kuɗi ko kina da kyau kike da aji ba, a'a. Cikin ajinta ta fi kowa kyauta cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta fi kowa sadaka. Ita ake cewa Ummul masakin. Har ita ce Annabi ya ce cikin mata na wadda ta fi tsawon hannu cikin su, ita za ta fara riskana kuma ita fara rasuwa. Cikin ajinta Zainab shine kishinta bai kaita ta faɗi abin da ba haka ba. Lokacin da aka yi wancan kissar, na gaya muku tana da aji sosai. Lokacin da aka wa Nana Aisha kazafi, Annabi bai kira kowa ya bashi shawara ba ya tambaye shi sai na kusa kusa da shi. Kawai duk waɗanda an san lamarin suna da hankali, suna da duk wanda aka tare da Annabi yana da hankali da kaifin basira, amma akwai wasu waɗanda yake na Annabi ne, na kusa kusa ne. Baka kira Ali bin Abi Talib ya nemi shawara ta, ya kira Zaidu ya nemi shawara ta, ya kira Barira ya nemi shawararta, sannan ya kira Zainab bintu Jahash ya nemi shawararta. Da aka kira ta, kaga kishiyarta ce, ya kamata ta faɗi wani aibi ko? Sai ta ce ita wallahi ba ta san komai ba, ni ban san komai ba, alkhair na Aisha kawai na sani. Kaga wannan ma ajinta ne, yana nuna ajinta, yana cikin abin da ke nuna ajinka ko ajinka ya kai kasance cewa wanda kuke faɗa da shi baka zo kai ta zagi ne, ka zo ka yi ta mai makarƙashiya, ka zo ka yi ta son kana son ka soke mutum. In ka zo cikin jama'a kana son ka soki mutum, ana ganewa. Ko da kana son ka yi suka ta kai mai wayo kake, inda kaza dai kaza kaza, ana ganewa. Saboda yanzu na Aisha radiyallahu anha, Ummul mu'minin, uwanmu, ita ma ta zo tana yabon Zainab. Cikin shi ta dan faɗi illarta, ta dan faɗi aibin Zainab radiyallahu anha, saboda mi? Saboda kishiyarta ce. Ta ce duk cikin matan Annabi ba wanda ya kai yi kishi da shi. Ta ce lokacin arsala azwajun Nabi sallallahu alaihi wasallam Zainab bintu Jahash, matan Annabi sun aika Zainab bintu Jahash. Matan Annabi da suna son wani abu, suna kishi da Nana Aisha, sai suka aika Zainab bintu Jahash ta wa Annabi magana. Su sai ita ce sa'anta wadda yake daidai da ita. Sai ta ce wahiyar lati kanat tusamini minhunna, ita ce daidai da ni cikin su, ita ce wadda muke daidai daidai da ita cikin su, fil manzila, a girma da ɗaukaka, ita ce kai ni inda Rasulullah sallallahu wajen manzon Allah, ita ce da yana so na, ita ma haka yake son ta, watan tana da wannan aji a cikin gidan. Sai ta ce, Nana Aisha take cewa walam ara imra'atan qattu khairan fid dini min Zainab, ban taba ganin wata mata ga addini ta fi Zainab alkhairi ba. Wa atqa lillahi, ban taba ganin wata mata da ta fi tsoron Allah ga Zainab ba. Ta haɗu ko bata haɗu ba? To haka ake haɗuwa. In kina son ki haɗu a gidan mijinki, ki zan ba a taba ganin wadda ta fi ki addini ba, ba a taba ganin wadda ta fi ki tsoron Allah ba. Iyan kishiyoyinki ki ɗauke su kamar ɗiyanki, iyan reno gidan ki ɗauke su kamar ɗiyanki. Kina tsoron Allah, kullum kina ibada, kullum kina bauta. Wa asdaqa hadithan, Nana Aisha ce ban taba ganin wadda ta kai faɗin gaskiya ba kamar Nana Zainab. Wa awsala lirrahimi, ban taba ganin mai sada zumunta ba kamar Nana Zainab. Wa a'zama sadaqatan, ban ga wadda ta fi girman sadaka ba, mai babbar sadaka. Ku tuna Nana Aisha fa ita ce ta yi sadaka da abin da aka mata na shekara gaba ɗaya. Kun ga mai hali ya san irin wannan mai halin ko? Tace ban taba ganin mai girman sadaka ba kamar Nana Zainab. Wa ashadda ibtizalan li nafsiha fil amali alladhi tatasaddaqu bihi, wadda ta kai yawan ƙoƙari ta yi aiki don ta samu kuɗi ta yi sadaka, ban taɓa ganin irin Zainab ba.
Wa taqarrubu bi, ta nemi kusanci ila Allah ta'ala. Tace ma ada ita kawai abin da aka illata daga gare ta sauratan min hiddati, akwai saurin hushi gare ta. Yace kanat fiha tusri'u min alfai'a, amma tana saurin hucewa. Zai ta zai da tana saurin hushi ɗaya ita illata, amma kuma in ta yi saurin hushi saurin hucewa take da. Kuma mutane masu saurin hushi suna da saurin hucewa. Don haka lokacin da aka zo, kamar na gaya muku, ita ta kasance ta tsarkake Nana Aisha. Lokacin da Annabi ya tambaye ta, ya ce ya Zainabu, lokacin da aka wa Nana Aisha kazafi, ma alimti ma ra'aiti, me kike gani ga abin da ake faɗi, labarin ga da ake ta yi cewa ga abin da Nana Aisha ta yi? Annabi ce me kike gani? Fa qalat ya Rasulullahi ahmi sam'i wa basari. Tace ya manzo Allah, ni kan zan kiyaye jina da gani na, wallahi ma alimtu alaiha illa khaira, wallahi ban san komai ga Nana Aisha ba sai alkhairi. Kaje da kishiyoyi kai, kaga wannan kishiyoyi sun kai manya kenan ko gidan babban gida kenan. Don shi wani lokaci da zamu magana akan su, wani shiri da muka yi a Ramadan muka samu babban gida, na ke samun kishiyoyi suna magana irin haka. In ba haka ba kishiyoyi faɗa aka sa suna yi da buge-buge ko da sauransu. Daga wani bidiyo a Facebook jiya ko shekaran jiya, ban san gaskiya ce ba, an kawo amarya inda uwar gida, ana kawo ta ta tashi ta dinga mata duka, aka ɗauka hoto. To ko dai irin wannan dake-dake ko irin zage-zage ko suka ko wani abu ake haka ake irin haka. Amma jina na Aisha ta yi ta yabonta. Ita ma yanzu daidai lokacin da Annabi wani abu ya shiga cikin rai ne game da Nana Aisha, ana zarginta, ana yin, ta ce wallahi ko ban sani ba game da ita in ba alkhairi ba. Nana Aisha ta kuma cewa wahiyar lati kanat tusamini, ita take daidai da ni. Fa asamaha Allahu bil wara'i, sai Allah ya kiyaye ta da wara'u da ta yi tsantsene, bata faɗi haka ba, bata faɗi wani abu ba. Don haka akwai hadisai da yawa da ke magana game da falalar Zainab bintu Jahash. Tayyib, Malam Hassana ta ce min lokaci lokaci lokaci, don haka nan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu, sai in akwai tambayoyin da muke ansawa. Alhamdulillah, mutane na ta turo taimakon marayu, suna ta turowa, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya turo da wanda ke da niyyar turowa, don Allah ya saka musu da alkhairi.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya kara ma lafiya da yawan ilimi. Tambaya ta shi ne, na kasance mutum wanda na fi shekara 5 ina sallah, amma da hannun hagu nake a wallah kullum. Ana yin magana in yi da hannun dama, amma ko na fara sai in koma hagu. Ce sai in koma hagu, saboda mutum bai Saboda na saba da hagu, kuma ni ba hagu bane.
Saboda kila ba hagu.
Malam, ne hukuncin sallata?
Sallar ka tana nan ta yi kyau, ka yi ƙoƙari ka canza. Yin amfani da hannun dama da hannun hagu cikin mustahabbai suke, cikin adab suke. Irin su wanda baya iyawa ko wanda ya kuskure yayi babu matsala. Irin su matsalar su ka ƙi da girman kai. In ka ƙi da girman kai zaka shiga cikin wannan ayat, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wannan zai zaka shiga cikin wannan ayat in ka da gangan kake yi. Wata ran wani yana ci da hannun hagu, sai Annabi ya ce sa hannun dama, sai ce ban iyawa, sai ce ba za ka taba iyawa ba, har abada bai iya kai hannu na ga baki. Saboda me? Saboda ya kasance ya faɗi da kamar da gayya, ya kasance ya faɗi da to kawai ta wurin kai ake gudu. Amma kai ka saba, sai kai tayi, ka dage, kai tayi, kai tayi. In Allah ya sa ka juyo ka dinga yi da dama yafi, in baka samu yi da dama ba mustahabbi ne damantawa inda ake so a damanta, ko farawa da dama inda ake so a fara, baya kare sallah, baya kare alwala. Wallahu ta'ala.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambaya ta ita ce, Mace ce ta tsufa, ba ta iya yin azumi, an ce ciyarwa za ta yi. Don Allah ina son ƙarin bayani akan ciyarwa.
Cewa shine ta ciyar da miskini kullum, kuma tana iya tattarawa sai ƙarshen Ramadan ta ciyar da miskinai 30 ko 29, gwargwadon ko azumi nawa aka yi. Zaka tana iya dafa abinci a ɗiban ma wani miskini daidai da zai ci ya ƙoshi, ya an bashi yayi daidai. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya gafarta malam da alaramma da ni da masu saurari, amin. Don Allah malam, menene hukuncin macen da ta sha magani da zai tsayar mata da jinin haila a cikin watan Ramadan kawai saboda ba ta son barin ibada? Na gode.
Malaman da muka hikaitu fatawa da gare su a lajinar da'ima, Bin Baz, Uthaymin, ban iya hikaitu ƙwalin Bin Baz a nan, Uthaymin da Sheikh Nasiruddin Albani ma gaba ɗaya sun yi fatawa akan cewa yana halatta muddin baya cutar da ita. Ta je ta tambayi likita, ya ce baya cutarwa, yana halatta. Duk lokacin da jini bai zo ba za ta yi azumi, za ta yi sallah, saboda alhukumu ya duru ma'a illatihi wujudan wa adama. In jini ya fito haila ne, za ta aje azumi. In jini bai fito ba, ba haila ba ne. In jini bai fito ba, ba ta haila. Misali yanzu mace ta saba haila kullum 5 ga wata, sai 5 ga wata jini bai zo mata ba, ba za ta aje azumi ba, ba za ta daina sallah ba, sai lokacin da jinin ya fito. In ya kai 10 ga wata, sai 10 ga wata. Ba wai haila ba kalanda ba ta za a ce biyar biyar ga kowane wata. A lokacin da jini ya zo, lokacin da jini ya ɗauke da lokacin da jini ya zo, za ta iya shan magani. Wannan fatawa abin da ya sa tana cikin fatawar da suka shahara sosai, ana buƙatar ta sosai, ba ga azumi ake buƙatar ta ba, musamman ana buƙatar ta ga aikin hajji. In aka mace sai an yi tawaful wada, tawafin bankwana, sai kasance suna jirgi na huɗu da matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance za su yi tafiya tana haila, sai Annabi ya ce a habisatunahi, abin da zai dakatar da mu ne ba za mu samu tafiya ba, za mu tsaya mu yi jinkiri, tunda kina haila mu jira ki sai kin gama haila ki yi dawafi. To amma yanzu wa za a habisa tunayi? An ce jirgi na huɗu kike, jirgi zai tsaya jira wata alhajiya da awa maku local government? Don babu mai jira ta, jirgi na huɗu zai taso kawai, babu ma ruwan kowa da ita. To haka yake duk ko ina a Najeriya, ko ina a Afirka, ko ina a Asia, duk duniya. Watan zai kai mace 10,000 ka buƙatar wannan fatawa a kowane aikin hajji. Ba abu ba ne mai nauyi. Mutum miliyan 3 ka zuwa aikin hajji, zai yi mace 100,000 ba 10,000 ba cikinsu suna buƙatar, suna haila lokacin da za su tafiya. Tunda ba lokaci guda ba ne, lokacin da 'yan ƙasar nan za su tafiya zai wannan na haila, wannan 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 lokacin wannan. Don haka abu ne wanda ake yawan fatawa. Da kunne na na ji Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen yana fatawa irin wannan a cikin masallacin Makka. Dai don haka sai suka yi fatawa cewa mace tana iya shan abin da zai tsaye da haila. Gobe ne aka ce za mu tafiya, kuma gobe jinin haila na zai zo. An ce jibi ne, jibi jinin haila na zai zo, bai so in sha maganin da ba zai zo ba, sai in samu yin dawafin bankwana in tafi. Shekara da aka yi 2014, wace shekara ce? 2013. A yanzu shekara 10 kenan cif. Na taɓa ba da wannan fatawa a wajen karatu Sunan Abi Dawud a 2013. Sai wani ya rubuta min takarda ya ce Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya dawo daga wannan kauli na cewa ana iya shan magani. Tuna ne mai ya kawo min, bai kawo min ba har yanzu. Haka in wani ya san inda Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ya dawo daga wannan kaulin, to sai mu cire shi cikin masu ba da fatawa. Amma wannan ita ce fatawar lajinar da'ima, ita ce fatawar shi da yake bayarwa ita cikin rubutun littattafai ne, kuma ita ce fatawar da Sheikh Nasiruddin Al-Albani yake bai. Duk yana halatta a sha magani a tsaida haila saboda wani illa. In an tsaida hailan kuma, to za a ci gaba da sauran abubuwa na ibada. Wallahu ta'ala a'lam. Ya karanta guda guda kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya gafarta malam. Don Allah ina neman ƙarin bayani akan waɗannan tambayoyi kamar haka. Na ɗaya shine, menene hukuncin wanda ya tsaye da haihuwa saboda ya je asibiti an ce shi da mijinsa ASAS ga genotype?
Yana halatta wayanda RASAS cikin fatawar da malamai suke bai shine ba a yin aure tsakanin AS da AS. Saboda me? Saboda gudun a samu sikila. To kaucewa ya fi, ba dole ba ne, ba su cewa dole ne, ba su cewa sharaɗi ne na aure, amma dai fatawar da suke bai. Akwai lajinar fatawa ta Kuwait da ta ba da fatawa cewa idan akwai suna iya cewa za mu yi aure ba za mu haihu ba. Idan sun yarda da wannan sharaɗin, to babu laifi. Ya kasance haihuwa maslaha su ne, saboda ana son a haifi mai amfanin al'umma ne. Su kuma maslaki wanda za su haihuwa wanda zai ƙara ma al'umma wahala ne, zai ƙara musu wahala ne.
Za a same ta shi kullum bai cikin sallar jam'i, yana can asibiti, kullum bai iya fita cikin wani abu da ake in lokacin jihadi ne, yana wajen kula da rashin lafiyar ɗanai, ba ta iya zuwa makaranta ita matar saboda kula da ɗan da sauransu. To tun da akwai haka, to dama ana son a haihu ne domin ta kasance ƙari ga al'umma, ci gaba ga al'umma. Sun ba da fatawa wanda AS da AS suka yadda su yi aure, to yana halatta su iya tsaye da haihuwa domin gudun samar da irin wannan. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.